Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 80. Zaira ta dawo daga washroom tana tsaye a gefe, rashin ganin su a wajen yasa ta ja kaɗan ta tsaya cikin wasu wasi. Kallon ƙasa ta shiga yi don ba ƙaramin kallonta manajan yake yi ba. Ta lura shi kansa yana ta ya ta lura da shi kansa yana ta murmushi. Can ta ga ya matso dab da ita, alamar kamar zai mata magana. Ta juya bayan ta kaɗan, ya ce, "Hi, 'yan mata." Tun kanta ansa ya ce, "Amma ke kanwar Kwan ne ko? You look so beautiful, ma'am." Zaira ta masa shiru. Motsin sakowar Nashwan daga matattakala ya sanya dukkansu suka kalli saman da ɗan sauri. Wani mugun hararen gefen ido ya bi manajan da shi ganinsa kusa da ita. Zaira ta sunkuya da kanta ƙasa har ya taho ya wuce da ta gabanta. Bata ce mai komai ba. Nur ne a bayansa yana sakowa shi da staff, ya riko leda ɗaya a hannun shi. Yana towa yana nuna mata, ya mata murmushi alaman ta san kayanta ne a ciki. Zaira ta ji kamar za ta nitse ƙasa don kunya, sai kwata-kwata bata sake sakin fuskarta a wajen ba. Nur ya ƙaraso zai wuce ta gefen kaɗan, ya ɗan gogi kafaɗarta yana mata dariya ya ce, "Hey, you are back." Ta gyaɗa kanta a muskilance cikin sanyin rigima kamar ba ta son ta amsa shi. Juya kan shi gefe sai ya gane shi yana latsa wayar shi yana matsowa kusa da shi. Hey, ko za ta je ta gwada kayan a jikinta a can sama? Sai ya shiga nuna saman da ɗan yatsansa. Wani wawan kallon banza Nashwan ɗin ya juya yana masa, ya kuma haɗe ransa sosai. "I said no, ba za ta je ba, ba za ta je ba. Ka je ka ƙarasa sayan kayanka. I'm taking her with me to the other side. Daga ka gama kai mini magana." Kafin Nur ya buɗe baki ya amsa, sai ya gan shi a can gaba. Zaira tana bin shi a gefe-gefe kamar 'yar sistarsa suna haurawa ta wani waje. Ɗan ƙaramin murmushi mai haɗi da furzar iska yana ta kallon bayansa har sai da suka ɓace, sannan ya sauke wata ajiyar zuciya ya je gaba yana mai ci gaba da abin da yake yi shi ma. Wani haɗaɗɗen side ɗin kayan mata suka bi a yayin da tsananin shirin ya gifta tsakaninsu. Tafiya yake yi cikin yanayi mai nuna sanyin ƙasaitarsa. Few minutes zaka ga ya duba agogon hannunsa ko ya shafa fuskarsa, alama ne na nuna cewa he is so nervous, yana jin yadda bugun zuciyarsa take karuwa each minute in ya sauke numfashi. Ji yayi kamar ba zai iya taɓa kallon ƙwayar idanunta ba. Zaira ta kasa daina kallon ƙasan tile ɗin, tana takawa ne idanunta a ƙasa-ƙasa, kowannensu da kalar bugun zuciyar da ke ɗawainiya da shi. Wani stall suka bi, Zaira tana dab gefe da kafaɗin shi, tana tafiyar ta a nutse sakamakon hanyar wajen bai da wani faɗi sosai. A ta jikin wani madubin glass wall, Bingil ta fara hango bayansa. Take ta bar abin da take yi, ta duro ta leko tsabar kwakwafi da gulma bugu ɗaya. Ta kalli ƙeyar shi ta gane cewa lallai shi ɗin ne a wajen. Jikinta ne ya fara rawa, da mugun saurinta ta je gefe ta fara gaya ma Hanadi, "Madam, Mr. Kwan fa ya zo, gashi can shi da wata mata suna tafiya." Cikin bugun zuciya da sauri da mamaki Hanadi ta ce, "Wata mata?" Sai ta leko amma ita bata gansu ba. "Okay, ki je ki tare mini shi, bari in canza takalmi, ina zuwa." Bingil ta juya a gaggauce cikin saurinta tana haba-haba tamkar an ce mata in ta je za a sa ta aljanna ne. Wani bala'in rawa jikinta yake yi, tana doka uban sauri har kafafunta suna harɗewa tamkar wacce za ta faɗa ƙasa ta ci da ƙasa. Da uban azarɓaɓinta ta cin masu suna shan kwana ta wani kwararo da ta doke kafaɗin Zaira a gigice kuma da ƙarfi, a yayin da Zaira ɗin ta firgita ta faɗa jikin shi ta saki ‘yar ƙara. A take ya juyo da kanshi sai ya ga Binkil tana haki tana washe baki, bata ce musu komai ba. She was actually rehearsing the right English sentence to use don ita ta saba da cewa good evening ne. In yamma ya yi, Zaira za ta miƙe a jikin shi a hankali ba tare ta kalle sa ba.
Cikin tsiyar sautin murya ta ce, "I'm sorry, sir." Ya ji kamar ya lumshe idanunsa ya yi kamar bai ji ba, sai kuma ya haɗa ransa ya dake da shi. Lokacin da ta faɗo masa ya ɗan razana ne, so bai yi yunƙurin taɓa ta ba. Zaira tana ɗagawa daga jikin shi ta ja gefe, ta ɗan haɗe ranta ganin Bingil ce a gabansu. Bingil da ke cikin wani yanayi na zumuɗi bata ma damu da Zaira ɗin ba. Daddagewa ta yi ta kankaro sautin ta ƙure daɗin shi ta ce, "Good evening, sir." Nashuwa yana kallon ta bata yi auni ba, wani saukar tas ta ji ya dire akan farantin fuskarta. Kaf store ɗin sanda ya amsa da gangareriyar ƙararsa mai ƙarfi da birkitarwa. Cikin razana da gudu-gudu sauran staff da Hanadi suka lalleko kansu ta wajen suna kallon su a tsorace. Wani irin daskarewa Bingil ta yi ta kage kamar gunkin da aka dasa shi over 100 years domin ya tsaya a gabansu. Kayau jikinta ya bushe, ta yi fayau kamar matacciyar sanda. Dum kawai take ji a cikin kunnenta da kwakwalwarta. Sai ta ji kamar ta kurumce, ta daina jin sautin komai, ba ta ma iya motsa ko da idanunta. Amma hakan bai hana ta jin saukan zubowar ragowar ƙarfunan kakkaryayyun ɗan kunnenta da suka karye don azabar ƙarfin marin ba. Tun ma kan Hanadi ta iso kanta Bingil ta zauce, tas tas kawai take gani suna mata zagaya a kanta. Cike da fargaba Hanadi ta ce, "Me ya faru?" Suka mata banza, daga shi har Zaira ɗin ba su amsa mata ba. Bingil Bingil ta shiga zirga, ta shiga girza statue ɗin Bingil ɗin da ƙarfi, amma ina, Bingil ba ta motsi. Sosai Hanadi ta ji ta tsorata ganin irin shock ɗin da Bingil take ciki. Anya yarinya nan ba mutuwa ta yi a tsaye ba? A hankali Zaira ta daɗa komawa a gefensa, ta yi ƙasa-ƙasa da idanunta cikin sanyin jiki, har cikin ranshi yana lura da ita. Can sai ga Bingil ɗin ta fara sake disko diskon disa disan hawaye suna zubowa zir daga kwarmin idanunta. Da alamun ta fara dawowa daga duniyar da zafin da marin ya ɗebe ta ya jefa ta. Nashuwa ya ja tsaki ya ci gaba da abin da yake yi. Na Hanadi ta fara mata da masifa, "Ke da Allah ki ma mutane shiru, kin tsaya kamar gunki kina ta ma mutane hawayen asara. To waye ce ki zo nan wajensa da rawan kai, shegiya mai ya kawai?" Ganin kamar Bingil ba a hayyacinta take ba har yanzu, ta fara kiran staff. "Excuse me," ta yi ma staff mace hannu. Staff mace tana isowa ta daɗa ɓata rai ta yi nuni da Bingil ɗin ta ce, "Take her out now, ki sa mini ita a mota." Da sauri aka janye Bingil a tsomare kamar barauniya aka yi da ita waje. Tsaki mai kauri Hanadi ta ja tana ɗauke kanta daga wajen, idanunta ya ci karo da Zaira da ke tsaye dab a gefensa kamar wata matarsa ko ma ƙanwarsa. Dama wannan ƙazamar yarinya ce ta sa a baya? Uban wa ya sa ta ta saka a baya? Wani tsaki ta ja sannan ta doka mata harara da gefen idanunta. "Ke, ke dala koma daga baya, kin wani tsaya ma mutum a kai ƙiƙam. Na ce ki matsa daga gefen shi, kina ji na ko?" Zaira bata ce uffan ba, bata ja baya ba kaɗan. Ta ja baya kaɗan ba tare da ta ɗago ta kalle ta ba ma. Cike da yaƙin bibiya Hanadin ta ƙaraso dab da shi, ta fara mai magana tana shishige masa, tana kushe Bingil ɗin cikin salo har ta kamo hannunsa cikin nata. A hankali ta shiga murza masa yatsu. Wata siririyar sassanyar muryar kisisi na ta sa tana kallon cikin ƙwayar idanun shi tana wani lankwasawa. "I'm so sorry, baby. Na wallahi haka Bingil take. Yadda ka ganta mummuna mummuna munafuka, haka ma bata jin magana." Duk rawan jiki da gulma ya gama nakasa mata zuciya. Jin ya yi mata shiru bai ko kalle ta ba yasa ta ja baya kaɗan tana kallon dressing ɗinsa, still holding his fingers, cikin wani yanayin shakkar shauƙin sansa. "Baby, you look so gorgeous." Manyan idanunta ta kashe tana rolling ɗinsu baya. Nan kaɗan ta yi dagel-dagel. Ɗan kaɗan ta yi dagel-dagel ta ɗora masa light kiss a gefenta wajen sashen sa na ta sauko tana ta murmushi, still bai kula ta ba. Zaira da kanta ke ƙasa kasa haka. Zaira da kanta ke ƙasa haka kawai ta ji wani irin haushinta, wani bala'in takaicin Hanadi ne ya shiga mata yawo a cikin zuciyarta.
For the first time ta fara jin kamar kishin ganinta da shi take yi with great intensity. Dalilin haka ta ki ta sake fuskarta, haka kawai ta fara jin kishinsa sosai. Sai suka jera su uku suna tafiya. Zaira ta koma baya ta gefen shi tana biyo su a baya. Wani larne ne masu Hanadi ta shiga yi kacokan sautin muryarta sadda ta markwaɗa shi, ta siriritar da shi, tana wani shagwabewa a jikinsa kamar taliya. Kallo ɗaya za ka yi mai ka gane he is upset about it, about some. Amma sam Zaira bata lura da hakan ba. Ita dai ta lura da yadda yake babbasarwa, amma haushin hakan ma take ji sosai a ranta. "Yau na Shoni, please ka zo mu je ka ga kayan da na sisiya. They are all gorgeous, amma sure kai ma za su burge ka. Ka san duk abin da nake yi a duniya domin ka ne." Tana faɗa tana dariyarta ita ɗaya. Nashuwan kamar bai iya, kamar bai ma wajen. The feeling was so embarrassing. Wani hanya mai ɗan faɗi ya bi da su, inda hakan ya daɗa ba da Zaira kamar damar dawowa gefensa ta dama tana takunta. Hanadi ta dame sa da tambayoyi. "Na shi yaushe kuka zo ne? Me ka zo nema a nan?" Duk a kalma ɗaya ya ɗaure ya bata amsa. A hakan ma sai da ya ba da kan shi haƙuri kafin kalmar ya fito. Tafiya kawai suke yi suna zaga wajen su ukun. Hanadi is still feeling wow, ta ce, "I'm so lucky today. Tunda kaga gani ai shikenan, sai ka biya mini kuɗin kayana ko?" Na yi mata kallo ɗaya sai ya kima ya amsa ta. Ta sakalo hannunta a cikin arm nashi, ta girgiza damtsansa kaɗan har sanda ta sa shi ya kalle ta. "Baby, da kai fa nake magana." Ta saka wata arniyar fuskar shagwaba da ya yi mata muguwar kyau. "I really really wanna feel spoiled by you today." Wata ƙaramar tsaki ce ta kubce masa ƙasar wuyan shi ya ce, "Ke, wai ni na kawo ki nan ne? Ba kina da kuɗi ba?" Ta daɗa takuna fuskar, thinking that shagwabar ne yake affecting ɗinsa. Ta fara cewa, "Amma ai naka kuɗin nake so ka biya mini. Dan idan baka mance ba, Nalama ai tana da kuɗinta, amma kai mata birthday party." Dan ture hannunta daga cikin shi yayi a daƙile ya ce, "Stop comparing yourself with Nala." Sai ya wuce gaba cikin sauri ba jira ta biyo shi. "In daina haɗa kaina da Nala because of what? Kana so ka ce mini Nala ta fi ni da wani abu ne?" Wani kallo ta mishi a zafe-zafe, ganin ya kau da kansa ya banza da ita. Ta yi juyi kamar za ta sauke kanta ƙasa, sai suka haɗe idanunsu da Zaira, kowace ta haɗa ranta. Sai yanzu ma ta tuno da cewa tana jin su. Kawai sai ta fara jan tsaki, ta fara mai mita, tana masa surutu wai mai ɗauke da tsantsar reni. Tana hakan a gaban Zaira ne ko dan Zaira za ta ce lalle ita jan wuya ce ita. Ta fara fafa tana cewa ai ita kazansa ne, ita ce kuma mai iko da shi. Nashuwan ya dai shiru, bai ce mata uffan ba har ta karaci lugudan labbanta ta ja ta shiru. Ganin yadda Zaira ta yi banza da shirman cikin ɗauke kai da ɗagewa tana bibiyar sa a gefe, ya daɗa har zukata. Suna cikin tafiya sai cak ta ja ta tsaya tana wani kallonta da mugun idanunta da suke rawa kamar za su faɗo. Ta daɗe da jin bakar kishin ganinta a bayan nan. Ji take yi kamar ta mata tsirara a wajen. "Akwai sa'ar ki a nan ne da kike jerawa da mu? And who even permit you to wear this thing?" Ta zo da hasala hasala kamar za ta ja baya, za ta ja ɗan bel ɗin ta yaye mata kai. A ɗan tsorace Zaira ta farga, ganin kamar za ta tsaya ya sa Nashuwan ya ɗago kansa ya harare ta da gefen idanun shi. Can sannan ya kalli Hanadin a daƙile. "Let the girl be, she is doing her job." Tamkar ba daga bakin shi ya furta kalaman ba, ya haɗa ransa sosai. Hanadi ta ɗora hannu akan ƙugu tana hararta ta ce, "Sannu mai job, kin ɓace mini a nan ne ko sai na tattaka ki?" Zaira da guntun renin ta ta ƙi ta motsa daga gefen shi. A zazzafe ta kawo hannu za ta jawo ta, sai gwab ta ji an buga mata a hannu. Ta yi saurin ƙwace hannunta, riƙe shi tana jin zafi-zafi. "For what? Haka kawai ina magana da kai Ta za ta riƙa kallon bakina. Get back to where you come from. Ki je kina jira na. Ki je ki jira shi a waje. Kada ki sake raina ya ɓaci a kanki. Tana gama furta hakan suka wuce gabanta shi da Zaira, aka barta da haushin share tanda suka yi. Bata daddara ba duk da shanye ta share tanda aka yi ta biyo bayan su. Ta wani wajen mai ƙofofin glass suka billa, yana kallon Zaira ƙasa ƙasa. Can ƙasan wuyan shi ya furta, "Wait for me here." Ta ce, "Okay sir." Kafin Hanadi ta ƙarasuwa ya shiga ciki. Cike da iko ta iso ta ce, "Ke, ina yake?" Zaira ta mata kallon tara saura, ta ɗauke kanta tana watsa mata harara ƙasan ido. A hankali ta furta, "Ya ce kar kowa ya bi shi." Sai kuma aka ce miki ni kowa ce? Tambayar ki nake yi, ina ya shiga? Come on, will you stand straight and talk to me properly? Zaira ta haɗa ranta ta juyo tana kallon ta cike da raini, tana rufe hannu a rigime, tana ƙasa ƙasa da idanunta, "Ni fa ban san ina yi ba." Kwaɓa baki kawai Anadin ta tana kallon ta cikin lura da rashin kunyar ta a fili. Ita dai saka a bayan nan ya dame ta. "And this is your dress. Where the heck is your uniform ne? Where the heck is your uniform ne?" Zaira ta yi kamar bata ji ba, ta san ta daɗa kufular da ita. Can ta ce, "Sir ne ya ce kar na saka yau saboda za mu fita da shi." Tsaban kalman ya bada Hanadi haushi. Da ƙarfin ta ce, "Ko za ki fita da shi? To duk randa na kuma ganin ki da shi ko kaya irin wannan, wallahi sai na ci babanki." Ta yi mata shiru, sai ga Nashwan ɗin ya fito shi kaɗai, ko kallon su bai ba, cike da jan haushin Hanadin. Ta yi sauri ta koma gefen sa, ta ƙi ta bar jerawa da shi kuma. A haka dai suka ƙaraci faɗar su da Hanadi, suna bibiyar shi ya wuce gaba ya yi da su counter. A lokacin da shi ma ya gama komi, duk kayan su an tattara a wajen ana packaging ɗinsu. Hanadi tana ganin Nur ta wuce ta same shi suka fara tattaunawa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.